Da ya wuce ana magana ne akan maganar shugaba alaihi salatu wassalam gaskiya ce, kuma shugabanmu alaihi salatu wassalam bai taɓa faɗan maganar da ba gaskiya ba, tunda wanda ya halicce shi ya ce shi kansa shine gaskiya. Duk abin da ake faɗa a yanzu ina kewayawa ne, hatta ƙisoshin waɗannan annabawa da ake kawowa ana kawowa ne don a ba da kariya ga janibin Annabi Muhammad. To saboda haka Alƙali Iyad ya gama bayani cewa manzon Allah ma'asumi ne wajen ya faɗi magana kuma a ce maganan nan an samu wani saɓani a cikinta. Allah ya ba shi ma'asumanci a nan. To shi ne aka ɗauko maganar Annabi Musa, aka tambaye shi, ayyun nasi a alamu, yau a doron ƙasa wane ne ya fi kowa ilimi ne? Tambayarsa aka yi. Wata ruwayar a ce, wai a duniya yau akwai wanda ikai iliminka? Duk kalolin tambayoyin duk ruwayoyi sun zo da su. To tambaya ta farko tambayarsa aka yi, ayyun nasi a'lam, duk duniya yau a mutane waye ya fi sani? To kaga Annabi Musa sai ce ana a'lamu, ni na fi kowa sani yau. To shikenan abin da duk ya faru ya faru. Ya tafi wajen Khadiru alaihi salam, Allah ya tura shi ya tafi ya je. To kaman mutum sai ya ce, to ya gashi an samu saɓani a maganar Annabi Musa, ya ce shine mafi sani, ga ku Khadiru alaihi salam ya zo masa da iliman da shi ma bai san su ba. Kaman a ce an samu saɓani. To in an samu saɓani cewa Annabi Musa ya faɗi magana kuma an ga saɓani a cikinta, to waccan ƙa'idar da alƙali Iyad ya kafa to duk ta ruguje. To shine nan sai an shigo da wannan za a yi magana. Sai aka ce a to shine sai aka mun taho magana akai, sai aka ce wa ala tariqil akhar. Idan muka dawo ɗaya hanyar, tunda alƙali Iyad ruwaya biyu ya kawo, an tambayi Annabi Musa ayyun nasi a'lamu, wa ifi kowa sani, sai ya ce ana. To wannan ka ajiye ta daban. To sai kuma ice akwai wata ruwayar da aka tambayi Annabi Musa cewa akwai wace ruwaya ce aka faɗa, hal ta'lamu ahadan a'lamu minka? Wannan su ne tambayoyi. Hal ta'lamu ahadan a'lamu minka? Annabi Musa yanzu ka san wani a duniya wanda ya kai iliminka? Sai ya ce la, wallahi ban sani ba, ba wani wanda ya kai ilimi na a duniya yau. Amma salon tambayar ga ta nan, hal ta'lamu ahadan a'lamu minka? Ka san wani a duniya da ya kai iliminka? To wannan tambaya ce ta farko. Wata ruwaya sai ta ce a'a, tambayar sa aka yi ayyun nasi a'lamu, waye ya fi sani yau a doron ƙasa? Annabi Musa ya ce ana a'lamu, ni na fi kowa sani yau. To alƙali Iyad sai ya ba da ansa farko akan ita ruwaya ta biyan, wacce Annabi Musa aka tambaye shi ka san wani a yau mafi sani daga gare ka? Yace a'a, ban sani ba. To alƙali Iyad ya ce to nan gurin ba matsala a wannan tambaya, domin Annabi Musa ya faɗa ne a iya abin da ya sani. To shikenan. To sai alƙali ya ce to idan kuma aka koma ɗaya tambayar, shine wa ala dariqil akhar, in an koma ɗaya tambayar kuma da aka ce da shi ayyun nasi a'lam, waye yafi kowa sani? Sai ya ce ana a'lam.
Ni na fi kowa sani yau. To ita kuma me ansar wannan tambayar?
فمحمله على ظنه ومعتقده كما لو صرح به.
To kaga za a ɗauki wannan magana a bisa zaton Annabi Musa da abin da ya ƙudurce a zuciyarsa, kamar da za a ce kamar misali ya bayyana ne ƙarar da wannan tawilin, inda ice ana a'lamu, kamar ya ce ni ne mafi sani a zatona da iyaka abin da na sani a raina.
لأن حاله في النبوة والاصطفاء يقتضي ذلك.
Domin halin Annabi Musa a cikin annabta da kuma zaɓin da Allah ya bashi yana hukunta haka. Wace ansa Annabi Musa zai bayar? Shi ne faɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul. Idan ka ce Annabi Ibrahim, ka ce Annabi Nuhu, ai ba za ka tsallake Annabi Musa ba nan, sai ka ce Annabi Musa. Malam, ƙarfin Annabi Musa ba kaɗan ba ne, ba ƙaramin mukami ne, annabi ne maɗaukaki, yana daga cikin gaggan masana Allah. Ka duba ƙur'ani malam, cike yake da labarin Annabi Musa. Can a faɗi labarinsa, can a faɗi labarinsa, saboda ƙarfin annabtarsa. Ina cikin ulul azumi minar rusuli. Ulul azumi ko su huɗu ne dama, ba wani a cikinsu sai su ke ne a cikin sanin Allah. To kuma shi ne a zamaninsa aka tambaye shi wace ansa zai bayar. Iya ansar da zai bayar kenan dama, halin annabtarsa da matsayinsa ya hukunta ibada wannan ansar, cewa shi ne mafi sani. Domin kowa ai haka ne dama, gwargwadon iko sai ka abin da Allah ya sanar da kai don ka faɗa haka. Ai da Annabi Musa ya faɗa haka, ba ya faɗa haka ba ne don taƙama ko don wani jin alfahari ko don wani abu. Duk akan lamarin Allah ne. Ita halara Allah ce abin tsoro, aikin halaran ne abin tsoro. Yanzu yanzu nan malam sai a yi abu sai a juya shi. Saboda shi yana gaya mana ya ce ko an biya'u suna matuƙar tsoron Ubangiji duban irin aikinsa. Duban irin aikinsa, yan sai zo ma da aikin da duk karatunka ba za ka gane ba, kai ba karatu ba, duk hasken ruhinka ma ba za ka gane ba. Wallahi ko kayi zikirin ko kayi hailalar, saboda shi ba shi da iyaka. Yanzu ba kamar an faɗi kisan nan ce da ake faɗa ba. Wata mata ta zo gun Annabi Musa ta ce, ka roƙon min Ubangiji, kai ne Annabi Musa, ka roƙon min, ba ni da haihuwa, ban taɓa haihuwa ba, ka roƙon min Ubangiji ya sa ni haihu. Annabi Musa da ije munajaci da Ubangiji, ya ce, Ubangiji ka baiwa matan nan haihuwa. Ya ce, Musa, wannan mata ba za ta haihu ba.
لا إله إلا الله.
Mun yanke hukunci. Izo ya ce da ita, ba za ki haihu ba, ki yi haƙuri kawai. Ta ce, na haƙura. To shi ne wata ‘yar uwarta ta ce ta je wani gari ziyartar ‘yar uwarta, ta ce, zo raka ki wajen akwai wani bawan Allah a garin nan ya miki addu'a ba ki haihuwa. Ta ce, ta ina zan haihu? Nabiyullahi Musa ma ya ce ba zan haihu ba. Shi kenan. Ta ce, duk da haka sai mun je. Ta je ta ce, addu'a za ka yi mata. Ya ce, to zan miki addu'a, Allah zai baki haihuwa. Yake nan ne mata addu'a sai ta samu ciki. Ta zo kuma ta haihu. Shi ne ta ɗauki ɗan, ta je ta samu Annabi Musa yana zaune, ta ɗora masa ɗan a cinyarsa. Ce, kace ba zan haihu ba. Ke kika haifi wannan? Ce, ƙwarai ɗana ne. Annabi Musa yana munajati da Ubangiji, ya ce, ya Ubangiji, wani irin hukunci ne wannan? Ka gaya mun ka ce ba za ta haihu ba. Sai ke, eh, haka ne Nabiyullahi Musa, a yadda na rubuta ba za ta haihu ba. Amma ta je wajen wani mutumin kirki. Sai ya ce, ya Ubangiji, don matsayin Annabi Musa a gurinka ka ba wa matan nan haihuwa.
To ni kuma sai na ji kunyar a ce in ba da haihuwa saboda kai in ƙya bayarwa. To yanzu Annabi Musa ya ce, to ya ni da na tambaya da kaina ma baka bayar ba, ya so ma faɗa? Ai ba yi ko, saboda yadda ya ga dama yake yi. Ya ce ai ni tun da na ni yanzu wani ya zo ya gaya min ya ce ni wannan hukunci na Ubangiji ya gigita ni. Ce me yake faruwa? Ya ce idan muna kasuwa ga kantina ga kantin abokina, idan rana ta yi na san abokin nan nawa baɗala yake tafiya ya yi. Ce da ya ce da ni da Allah ɗan kule min da kayana zan je in dawo. Ce na san inda za shi, wajen ɓarna za shi, wajen lalata zai tafi ko. Ya ce da ya ba da baya in aka dinga masa ciniki sai in masa cinikin miliyan 1. Ni kuma ko kallo na ba a yi, ni ko ta ƙara nake yi da karatun ƙur'ani in ta sala in ta nafila a cikin kantin nawa. Yake billahi lazi kullum sai an yi haka. Ke ni ko kallon nawa kayan ba a yi. In masa cinikin miliyan 1, in masa cinikin miliyan 2, shi baya nan ya tafi lalata. Ni kuma ga takara ina yi, ga carbi a hannuna, in ta sallah. Tasarrufin Allah ke. To in ba a yi haka ba a ce shine Allah yake cewa fa'alul lima yuridu la yus'alu amma yaf'alu. To ai ko auliyawu da kake jin sun samu wannan martabobi, yadda da waɗannan ayyukan nasa ne yasa suka samu waɗannan martabobin. To saboda haka Annabi Musa ya faɗa ice babu masani kamata a yau, don ko babu ɗin wanda yake maɗaukin attaura. Dukkan da yawa daga annabawa idan suka zo attaura suke jaddadawa, ba wai aike ne da su musamman na kankin kansu ba, su ma an aiko su ne amma za su jaddada attaura ne. To shi an wannan annabi shi aka tambaya, ya ce ba mai sani na. Domin mukaminsa a nan gurin yana hukunta haka a wannan lokaci. To ashe kujera ba tasa bace. Wannan ba a halicci kowa a da'iratul idlaqi ba sai mutum ɗaya, sai Annabi Muhammad. Duk mutumin da ka sani a duniya muƙayyadi ne, akwai da baibayi a kafarsa. Duk mutumin da ka sani akwai turke an masa, an ɗaura masa igiya, akwai iyaka in ya je nan gun ba zai matsa ba wallahi. Wanda aka yi shi aka yi masa tambari a gadon bayansa aka ce tawajja haisu shi ita, to ba da baibayi a kafarsa, ba igiya a kafarsa, fi zahir wal batin. Shi yasa daga nan ishallake sammai bakwai. Rashin kaidi ne isa ya tsallake sammai bakwai gaba ɗaya. Da kaidi ko rabin sama ba za ki ba wallahi. Mutlaki ne. Allah ne ce idlaki na baka gaba ɗaya. Duk abin da na halitta in dinawa ne, to in ana neman sa gurin ka za a zo. Inda ya ce Allah shine mai bayarwa, ni ko ni ne mai rabo. Shi ya faɗa saboda idlaƙinsa, ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Duk fato ne maka, duk ƙofar rufaffiya na buɗe ma ita. Shi ya masa haka. Duk abin da zai baki zaka ji idlaki ne a ciki, ba kaidi a ciki. Idan ilimi ne ya ce wa Allah maka ma lam takun ta'lamu, wa Allah maka ma lam takun ta'lamu, dan ƙarfinsa kuma sai ka ji Ubangiji yana cewa wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Shi kansa idlaki ne daga halara. In zai yi aikin sama a nan duniya, shi ma aikin na idlaki ne, ba kaidi a ciki. Yadda daga fadar Allah aka sanar da shi ba a yi masa kaidi ba, to shi ma zai zo duniya ya sanar da ku ilimin da ba iyaka. To haka yake sallallahu alaihi wasallam. To wannan kujera ta annabi ce, ta shugaba ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu imani da shi, ƙara mana sansa da yadda da lamarinsa da sallamawa a gare shi.
فيكون إخباره بذلك أيضا عن اعتقاده وحسبانه صدقا لا خلف فيه.
To sai ya zama labarin da Annabi Musa ya bayar a nan har yanzu ya bayar ne kan itikadinsa da kuma husbaninsa, abin da yake zato. To duka wannan sai ya zama gaskiya ne, babu saɓani a cikinsa.
وقد يريد بقوله أنا أعلم بما يقتضيه وظائف النبوة.
Ta yiwu kuma Annabi Musa yana nufi da ice ana a'lamu, ni na fi kowa sani. To yana faɗar haka ne da abin da mafi sani da abin da ayyukan annabta da ilimin tauhidi yake hukuntawa. To shi
من علوم التوحيد وأمور الشريعة وسياسة الأمة.
Na daga lamarin tauhidi da lamarin shari'a da kuma siyasar al'umma da ice ana a'lamu, tayu Annabi Musa yana nufin na fi kowa sanin yadda ayyukan annabta suke, na fi kowa sanin yadda ilimin tauhidi yake, na fi kowa sanin yadda ilimin shari'a yake, na fi kowa sanin yadda za a jagoranci al'umma. Kaman domin waɗannan ilmin tauhidi, umuru shari'a, siyasatul umma su ne manya-manyan jigajigan aikin annabta. To a lokacin Annabi Musa ya ce ni ne mafi sani. A to kuma ai kaga nan bai yi ba gaskiya, saboda shi ma har yanzu shi yasa aka tura shi aka ce tafi gun Haziru alayhi salam. Saboda me? Saboda wannan sha'anin annabi ne. Ni annabi Muhammadu ne wannan. Ce inna atqakum wa a'lamakum billahi. Ana ai an gama magana. Annabi Musa ba zai faɗi haka. To
ويكون الخضر أعلم منه بأمور أخرى.
To sai ya zama shi Sayyidina al-Khadiru shine mafi sani daga Annabi Musa daga waɗansu al'amuran daban.
مما لا يعلمه أحد إلا بإعلام الله.
Na daga abin da ba wanda zai san wannan abin sai dan in Ubangiji ne isanar da shi wannan.
من علوم غيره.
Na iliman gaibinsa.
كالقصص المذكورة في خبرهما.
Kamar yadda aka ambaci kissoshin nan ambato a cikin labarin Annabi Musa da Khadiru.
فكان موسى عليه السلام أعلم على الجملة بما تقدم.
To sai ya zama Annabi Musa shine mafi sani daga Khadiru daga abin da aka gabatar ɗin nan.
وهذا أعلم على الخصوص بما أعلم.
Shi kuma Khadiru sai ya zama ya fi Annabi Musa sani a bisa keɓancewa da abin da Allah ne ya sanar da shi wannan.
ويدل عليه قوله تعالى من لدنا علما.
Faɗin Ubangiji Faɗin Ubangiji yana shiryawa kan haka da Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilman fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Na sanar da shi wani ilimi mai zumma. Saboda haka Annabi Musa ya je, to wannan ilimin firasa ne da masana ilimin tafsiri suka faɗa.
وأتب الله ذلك عليه فيما قاله العلماء.
Kaga dalilin zantawar Ubangiji a gare shi cikin abin da malamai suka faɗa.
إنكار هذا القول عليه.
Shine faɗin Annabi Musa da ya ce ana a'lam. Kawai magana ce Allah ya ce ba haka zaka faɗe ta ba. Ko da a doron ƙasa a lokacin ba masani irinka, to yanzu faɗarka da kalmar ba sai an gyara ma. Sai an gyara maka.
لأنه لم يرد العلم إليه كما قالت الملائكة.
Dan bai mai da ilimi ga Allah ba. Da sai ya ce Allah shi ne masani. Eh, an ji a wannan magana.
كما قالت الملائكة.
Kamar yadda mala'iku suka faɗa.
لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Suka ce mu ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu. To sai aka ce da Annabi Musa ya ce wato ni ba ni ne mafi sani ba, Allah shi ne masani. To da watakila ba zai yi tafiyan nan da doguwar tafiyan nan da ice har na sha wahala a tafiyan nan ba. Saboda bai mai da ilimi zuwa ga Ubangiji ba. To haka dai aka dinga masana ilimin ishara suka dinga cewa hatta ma da ita tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka? Sai ce hiya asaya, sanda na ce. To kamar halara ta ce yanzu kai dama akwai wani abu naka?
Naka taka ce dama, to tunda taka ce alqiha ya Musa, wurgar da ita, ina jefar da ita sai ga ta zama mucijiya. Suka ce to haka duk abin da kake takaman naka ne ba na Allah ba, to mucijin zai zo zai koma maka.
الله.
To suka ce duk ishara ce kan wannan. To
أو لأنه لم يرد قوله شرعا.
saboda an ce lokacin da shi Sayyidina Musa bayan Khadiru alayhi salam ya yadda za su yi tafiyar, an gindaya sharuɗa duk ya yadda, suna zaune sai ga dama a majmu'ul bahrain suke, kogi ne ba iyaka gashi na a gabansu, sai ga wani ɗan ƙanƙanin tsuntsu ya taho daga sama yana sunkuyowa yana sunkuyowa, sai ya ƙyalli ruwa a ƙasa a cikin wannan baharu ɗin sai yi sama. Sai Khadir ya ce da Sayyidina Musa, ka ga tsuntsun nan ko? Yace yana ina? Yace ga wani tsuntsu ɗan ƙanƙani ya ƙyafci ruwa ya yi sama. Ke na gan shi. Yace to abin da ya ƙyafta ɗin gaba ɗaya shine ilimi na da iliminka. Wannan baharu da kake gani ilimin Allah kenan. Ilimin Allah kenan. Ilimin Allah ba iyaka. Allahu akbar.
أو لأنه لم يرد قوله شرعا.
Shi yasa shugaba abin tsoro ne mana. Nabi Muhammad abin tsoro ne mana. Abin girmamawa ne. Wanda zai ce sai da na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Da hadaratu zati Ubangiji ya dafa ƙirjina. Ai sha'anin annabi ba wasa mana. Manzo Allah ba zai sanu ba. Yace da Ubangiji ya dafa ƙirjin nawa, sanyin hannun Ubangijin mai da na dinga jin sa ƙirjin nawa. Mala. Yace kawai ba sai na ji na haddace ilimin farko da na ƙarshe ba. Ya limi a ƙirjinsa. Gashi Hadiru da Sayyidina Musa yana gaya masa wannan ɗan abin shine iya ilimi na da naka. Shi yasa an faɗa a zamanin Annabi Musa in ya faɗi sunan shugaba kuka yake fashewa da shi. Yawa zai zo shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai sab'ul masani, sirrin komai. Ya yi sha'anin Annabi malam. Mutane su dinga taka tsantsan, su san me suke yi, su san me suke yi. Rumuzu iri-iri a duniya ga suna. Manzo Allah yake shaida na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Da izo duniya kuma ya hau munbari idin ga huɗu ba sai da ya faɗi ilimin farko da na ƙarshe a rana ɗaya. An danƙa masa zumami na ilimin lokaci. Rayuwarsa duk sakan ɗaya ta fi ƙarfin rayuwar duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta. Duk sakan ɗaya na rayuwarsa. Tunda a rana ɗaya ya yi wannan aikin, ya faɗi komai. Sahabi ya ce duk mutumin da mutum 300 za su tsaya a ƙarƙashinsa i jagorance su, a ran nan sai da Sayyidul Wujud ya faɗa mana sunansa, ya faɗa mana sunan garinsu, ya ba mu labarin tarihin rayuwarsa, ya faɗi sunan uwarsa, ya faɗi sunan ubansa. Wannan wani irin karatu ne wannan? Musulmi mu riƙe annabi da kyau. Ba mu da wani abu sai shi, ba mu da abun gani sai shi. Rabbul izzati da kansa ina laqad manna Allahu alal mu'minina. Mu'minai ku taro hankalinku, na fayi muku ƙarshen kyauta. Wanda yake da kibriya'un nan fa, mai jin izza da buwayan nan, wanda ni ne kaza ni ne kaza, amma yake ga muku ya ce na taimake ku. Kun ga irin kyautar fa da ne muku, kun ga gwanin tata, kun ga na ba ku si da Muhammad. An fada ya ga dama sai dai mu dinga karanta shi a littafi. To yana can a halarata ya fi ƙarfin fitowa duniya. To amma sai ya ce na yadda na kawo muku shi ku gan shi. To shi yasa sha'aninsa yake da ban tsoro mala. Sha'aninsa yake da ban mamaki.
Mutane ba sa mamakinsa. Kullum ina yawan faɗa mana cewa bakwa ganin yadda zamani yake hallakar da sunan mazaje a duniya. Manya-manyan annabawa irin su Annabi Musa, yau zamani ya tashe zamanin inda guraren kwantansa suke. Ina kabarinsa yake, ina kabarin annabuwa ne, ina kabarin annabuwa ne. Zamani ya lashe su. Shi ku shugabanmu zamani na ƙara dilmiyewa, shi ku ina ƙara istilayi akan zamanin. Haskensa na sama, cida yake yi kullum, sama sama yake yi kullum, haka yake. Shi ne wannan buwa ya faɗi aka bashi. Walillahi al'izzatu li rasuli. Allah ƙara masa buwaya, Allah ƙara masa ɗaukaka. To mu ƙarasa.
أو لأنه لم يرد قوله شرعا.
Ko kuma tayu dalilin da isa Ubangiji ya ce da Annabi Musa ka tafi gun Khadiru, tayu Ubangiji a shari'an nan ta Annabi Musa bai yadda Annabi Musa ya faɗi haka ba. Shi sa sam Allah ya masa inkarin wannan magana. Saboda ƙaidi ne, ƙaidi ne. Muɗilaƙin in ya zo in ya faɗa shi ba a ce masa komai. In ya faɗa ya ce inna atqakum wa a'lamukum billahi ana, to ba a cewa komai. Sai tamburan girma ma zaka ji suna dawowa, wa in tudi uhu ta hatadu, in kun bi shi ne fa za ku shirya, kun bi shi za ku shirya, shi ne dai ku koma gurinsa. Idan sun zo sun ce kai mana shaida mu masoyan Allah ne, Allah ya ce ƙarya kuke yi, ku koma gurinsa. In kul in kuntum tuhibbuna Allah, nan za ku dawo. Kuna san Allah? To in kuna so Allah ya gane ku, to ku dawo nan gurina, ni za ku bi. Allah ne fa ya faɗa masa haka. Me yasa waɗansu suke ganin haka ba zai yiwu ba? Ruhinsu da zuciyarsu da abin da suke faɗa ike shinshino haka. Fitila ta san annabi, ka yi ƙoƙari taka ta kama sosai. Mu yi ƙoƙari fitilar sanmu da annabi ta kama. Tunda in dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, silar soyayya tana nan tsakaninka da annabi. To amma ta waɗansu baƙi take yi wallahi, duhu take yi. Ta waɗansu ku kullun ƙara ƙarfi take. Tun tana haka sai ta mulmule ta zama tauraron haske. Wasu mahabbarsu ta zama rana saboda son su da annabi. Allah ya sa mu samu haka. Sa mu samu haka. To shine a wannan shari'a Allah bai da ya ce ana alamu ba. Yasa da ya ce ana alamu, Allah ya ce to ɗebi kifaye ka zuba a buhu ka tafi da su. Duk inda ka ga ba kifi to ka tsaya a nan, malamin karatun yake, mai biya ma karatun, mai biya maka, ka je ka bi shi. Hal attabi'uka Allah an tu'allimuni mimma ullimta rushdan, taimaka mun, so nake ko za ka yarje min nabika wannan shugaban halitta ba wannan a tare da shi. Ai sai dai a bi shi, shi ba dai yabi wani ba. Duk wanda ka sani a duniya ko wanda yake bi banda Annabi Muhammad, shi sai dai a bi shi. Idan ka bi sai a bi ka. To ka'ida kenan. In dai ka yi biyayya za ka yi ma za a bi ka, in ba ka yi biyayya ba ba za a bi ka ba. Shi kaɗai ne wanda bai bi kowa ba amma dole a bi shi. Sallallahu alaihi wasallam. To
وذلك والله أعلم لئلا يقتدي به فيه من لم يبلغ كماله في تزكية نفسه.
To tayu in ji alƙali ya ce Allah dai shi ne masani. Dalilin da isa Allah ya ce da Annabi Musa bai yadda da wannan kalma da ya faɗa ba, ya ce ana alamu, ni ne mafi sani. Tayu ko dan kada wanda bai kai matsayinsa ba a cikin daraja da tsarkin zuciya ije ice shi ma zai yi koyi da Annabi Musa a wannan.
وعلو درجته من أمته فيهلك.
Da kuma ɗaukakar darajarsa a cikin al'umma shi annabi Musa. Amma mu da yake al'umma manzon Allah ne, mu al'ummarsa saboda ƙarfinsa har ma Allah yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, duk saboda shugaba ne. Baka ji malamai suna yin koyi da annabi akan wannan? Kuma ba wani da'awa suke yi ba, ba wani abu suke yi ba, sai ka ji malami idan ya ƙasaita ya ƙasaita sai ya faɗi wata daraja da Allah ya baki. Kuma ba wai alfahari yake ko wani abu ba, amma kai a haka sai ka kaman alfahari yake ko shukura ne. Alƙali al-imamu Suyuɗi na sha faɗa a nan gurin, ya yi littafi Mu'tarakul Aqran. A cikin littafin nan a shimfiɗa ya ce a littafin nan na zuba siraren ilimai, na zuba ilimai masu dukka, na zuba ilimai waɗanda da ka karanta a haka ba za ka iya ganewa ba. Abinda na zuba a ciki duk wanda yake doron ƙasa a yau in ya ce zai yi wannan, zai kawo wannan karatun, in ba ni ba a yau ba zai iya ba. Sai ni kaɗai ne zan iya haka. Yace dan na fi kowa sanin littafin Allah da sunnar Annabi a yau.
الله أكبر.
Kaji fa? To amma abin da yasa yana cikin al'ummar manzon Allah ne, cikin al'umma Annabi. Ga su Shehu Ibrahim, kaji irin abin da zaka ji suna faɗa. Wa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fiyu. Duk da tahaddusi ne da neman Allah, ba wani girman kai ko wani takama ko wani alfahari ba, duk ba haka ba ne, ba wani abin nan ba ne wannan. Don
لما تضمنه من مدح الإنسان نفسه.
saboda abin da hakan yake kunsa na mutum ya yabi kansa, ba a san haka.
ويورثه ذلك من الكبر والعجب.
Kuma sannan hakan ya gadan masa girman kai da jiji da kai.
والتعالي والدعوى.
Da kuma miƙeƙeniya da abin da ya san bai kai ga wannan ba, ko da'awar abin da ba ya da shi.
وإن نزه عن هذه الرذائل الأنبياء فغيرهم بمدرجة سبيلها ودرك ليلها.
To in dai an ce an tsarkake annabawa daga wannan makaskanciyar ɗabi'a, to waninsu ma ai yana kan tafarkinta, yana cikin riskar daren nan nata.
إلا من عصمه الله.
Sai wanda Allah ya kiyaye.
فالتحفظ منها أولى بنفسه.
To kiyayewa gare ta shine mafi cancanta ga kansa.
وليقتدى به.
Don kuma ai koyi da shi.
ولهذا قال صلى الله عليه وسلم تحفظا من مثل هذا.
Don haka ne ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa don ya nuna wa mutane misalin haka.
مما قد علم به.
Na daga abin da aka san shi da shi.
أنا سيد ولد آدم ولا فخر.
Shugaba ya ce ni ne shugaban ɗan adam a doron ƙasa gaba ɗaya. E wala fakhara. Ana sayyidu walada adama. Ni ne shugaban bani adama dukkaninsu. Ke wala fakhara. Ban faɗi haka dan alfahari ba. Wasu malaman suka ce a ba haka yake nufi ba. Dan ya ce wala fakhara yana nufin ni ne shugaban bil adama dukkaninsu. Kuma wannan mukamin ma ba shine wanda nake alfaharin da shi ba. Akwai na gaba da shi. Zan gaya muku shi wanda yake na gaban, amma yanzu shi wannan ba shine na alfaharin ba. Wanda wasu malamai suka ce haka yake nufi. Alayhi salatu wassalam. A kware kuwa wanda zai hau kan al-maqamul mahmud, eh wanda Ubangiji ya ce inna fatahna laka fathan mubina, dan ya ce ana sayyidu walad adama, wani reshe ya faɗa, bai faɗi jijiyar ba tukunna. Wanda ya tashi daga nan ya tsallake sammai bakwai gaba ɗaya a dare ɗaya, a ‘yan abin da bai kai ‘yan mintuna ba, ya yi wannan abin ya dawo. Wanda aka ba wa a shafa'atul uzma, duk wanda kafin yi magana kowa cikin tsoro yake. Shafi'ul wara wal kullu bil khawfi yar'udu, shafi'ul wara wal hawlu qad balagal mada.
Mai ceton ƙauna ne shi lokacin kowa ya firgita. Mai yabo ya ce wa ƙarshe milal khawfin nabiyya wa ma'ada, tsoron kuma ya game annabawa da wanda ba annabawan ba. Har ulul azmi minar rusul sun firgita a ran nan. A ran nan zai zo ya ce duk ku daina jin tsoro, na tsaya muku. Kaji fa. To dan ya ce ana sayyidu walada adama, yanzu ma sai ya ɗau mukamin ya ba wani yanzu yanzu nan, shi kuma ya ƙara gaba. Sai ya ce wala fakhara.
وهذا الحديث إلى هدى القائلين بنبوة الخضر.
To kaga wannan hadisi shine ɗaya daga hujjojin masu cewa ai Khadiru alayhi salam annabi ne ba wali ba ne.
نعم. لقوله فيه.
Saboda faɗinsa a cikin wannan hadisi,
أنا أعلم من موسى.
ni na fi annabi Musa sani.
ولا يكون الولي أعلم من النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba kwa yadda za a yi wali ya fi annabi sani, ba zai yiwu ba. Annabi ya shi annabin Allah ya fi waliyi kowane iri ne sani, komai mukamin walittakar waliyi, annabin Allah ya fi shi matsayi, ya fi shi ilimi.
وأما الأنبياء فيتفاضلون في المعارف.
Amma su annabawa suna fifita a cikin sannai, a cikin sani.
وبقوله وما فعلته عن أمري.
Kuma sannan da faɗin Khadiru alayhi salam da ya ce wa ma fa'altuhu an amri.
فدل أنه بوحي.
Yace da ya ce duk abin da ya faru, Khadiru alayhi salam ya ce wa ma fa'altuhu an amri. Duk abin nan da kuka ga na yi ba wai ganin dama ta ne yasa ne haka ba. Allah ne ya ce na yi haka.
ومن قال إنه ليس بنبي قال يحتمل أن يكون فعله بأمر نبي آخر.
To wasu kuma suka ce duk da haka ko ya ce wa ma fa'altu an amri ba annabi ba ne, waliyi ne. Wannan da ya ce wa ma fa'altu an amri ta yi da wani lamarin wani annabin yayi, umarnin wani annabin ne daga cikin annabawa, shi a Khadiru alayhi salam mabiyin wannan annabin ne.
وهذا يضعف لأنه ما علمنا أنه كان في زمن موسى نبي غيره إلا أخاه هارون.
Alƙali Iyad ya ce wannan tawilin naku bai yi ba. Khadiru alayhi salam annabi ne. Yace domin a lokacin annabi Musa ba wani annabi sai ƙwaya biyu, da annabi Musa da Haruna. Su kenan su ne annabawa. Da haka wani annabin ne Khadir ya ce a kan lamarinsa ne wannan aikin? Babu.
وما نقل أحد من أهل الأخبار في ذلك شيئا يعول عليه.
Kuma sannan ma'abota tarihi masu kawo labarai ba su kawo komai da za a dogara a kansa ba.
وإذا جعلنا أعلم منك ليس على الأموم وإنما هو على الخصوص.
Idan mun sanya kalmar da annabi Sayyidina al-Khadir ya ce ana a'lamu minka, to ba gaba ɗaya ba ne, ya faɗe shi ne a bisa kususi.
وفي قضايا معينة.
A cikin kuma waɗansu mas'aloli ababen ayyanawa.
لم يحتج إلى إثبات نبوة خضر.
To bai buƙatu zuwa tabbatar da annabta Hadir ba.
ولهذا قال بعض الشيوخ.
Don haka ne shashin waɗansu shehunnai suka ce,
كان موسى أعلم من الخضر فيما أخذ عن الله.
shi annabi Musa shi ya fi ilimi daga Khadiru, daga abin da yake karɓa daga Allah.
والخضر أعلم فيما دفع إليه من موسى.
Shi kuma Khadiru alayhi salam ya fi annabi Musa sani a cikin iya matsalolin da aka aiko annabi Musa ya koya a gurin annabi Khadiru.
وقال آخر.
Wani malamin kuma sai ya ce,
إنما ألجأ موسى إلى الخضر للتأديب لا للتعليم.
an buƙatar da annabi Musa ne zuwa ga Khadiru dan a ladabtar da shi ba dan ya koyi komai ba, dan a ƙara masa adab. Kaga darajar adabi kenan. Yasa auliyawu suke faɗa cewa in kaga kaje inda ake zuwa to kayi ladabi. Yasa halar annabi ba abin da take so sai ladabi. A zamanin nan namu duk mai neman ya gama da duniya lafiya ya lazumci ladabi ga annabi.
Hatta shi sa suka ce in kaga ka samu sirrin annabi, to billahi lazi ka iya harshenka. Harshe ina faɗar abin da ya ga dama a samu hasken annabi ba zai yiwu ba. Sai ka sanya za ka yi da harshenka tukunna, sai ka mallake shi, sai ka iya da shi. Yabansa za ka yi, me za ka yi, sai dai ka san harshen nan me zai faɗa. To sannan ne za ka samu hasken annabi a zuciyarka. To mu ƙarasa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما ما يتعلق بالجوارح من الأعمال.
To yanzu an gama da ƙudurin zuciya, an gama da magana da harshe. To yaya aikin annabi Muhammad yake? Aikinsa na gaɓai ya yake? Shi ma ma'asumi ne, gabarsa ba ta taɓa motsi ba da umarnin Allah ba. Wannan shi ne kankaran da za mu zuba, duk ginin da za mu ɗora kai za mu ɗora. Bai taɓa motsi ba da izinin Allah ba. A nan gurin ya ɓacewa ilimin bayi gaba ɗaya. Duk motsin da zai yi a cikin Allah yake yinsa. Duk ko ƙifta idansa zai da izinin Allah yake yi. Saboda shi na Allah ne. Rasulun minallahi, rasulun minallahi, annabin Allah ne. Komai nasa da izinin Allah yake yinsa. Da izo sunansa da'i Allah. To da'i ne mai kira zuwa ga Allah kuma da izinin Allah. Sa a fahimci lamarinsa da kyau, malam. To yanzu shine nan za a shiga wannan fasali, ya aikinsa yake, kuma a sani cewa khalifan Ubangiji ne. Ubangiji ya ba shi baiwa, Ubangiji ya naɗa masa rauna ba adadi, martabobi ba iyaka a wajen magana, martabobi ba iyaka a wajen ƙudurin zuciya, haka nan martabobi ba iyaka a wajen aiki. A wajen aiki ya aikata kaza, ya yi kaza, duk za mu ji misalai a ciki. To yanzu nan alƙali nan ya shigo kuma aikin annabi.
ولا يخرج من جملتها القول باللسان.
To sannan alƙali ya ce abin da ya rataye daga bai na daga ayyuka, ya ce to kuma hatta magana da harshe ai kaga bai fita daga ciki ba. Magana da harshe ai shi ma aiki ne, dan harshe shi ma gaba ne.
فيما عدا الخبر الذي وقع فيه الكلام.
Cikin abin da zance wani abin da zance ya afku a cikinsa,
ولا الاعتقاد بالقلب.
ko kuma ƙuduri da zuciya cikin abin da ya waninci tauhidi.
فيما عدا التوحيد. وما قدمناه من معارفه المختصة به.
Da abin da muka gabatar na daga sannai waɗanda suka keɓanta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأجمع المسلمون على عصمة الأنبياء من الفواحش.
To yanzu musulmai gabaki ɗaya sun ijma'i a bisa cewa su annabawa ma'asumai ne, ba za su taɓa yin alfasha ba. Ba fa alfasha a tare da su. Duk wani abu mara kyau mummuna annabawa ba sa yi. To annabi Musa da aka je ƙarshe sai ya kama ta, da ikama akuyan nan maimakon ya jawo ta sai ya ɗora ta a wuyansa. Suka ta tahowa aka ce ya nabi Allah, wannan dogo tafiya da kai kuma sannan ka jawo ta mana. Sai ya ce a ai ba zan jawo ta ba. To idan na jawo ta na zalunce ta, da ka dole in ɗauke ta a wuyana, tunda ni na jawo mata gudun ai, da ba ta ganni ba ba za ta yi gudun nan ba. To da ka sai in ɗauke ta in rataya ta a wuyana, in dawo da ita inda na ɗauke ta, shine ya mata adalci. To kaji, to bayan Allah kenan, ba sa yin aiki mummuna, ba ma annabawa ba, manya-manyan bayin Allah ma. An ce Ibnul Mubarak zai je wani gari, to ya je ya karɓi doki amma haya ne, zai je kowane gari za shi, Sai wani bawan Allah ya zo ya ce, to akar makalla, tun da wancan gari za ka je, ina da saƙo, ga wata wasiƙa da Allah ka kai wa wani. Sai ya sauko daga kan dokin, sai ya karɓa, sai ya ja dokin ya koma wajen wanda zai hayar. Ya ce to sai a ƙara da kuɗin wannan wasiƙar da zan karɓa, sau da zan ƙara nauyi a kan dokinka, kuma ba mai alƙawari zan ƙara wa dokinka nauyin wasiƙar nan ba. To malam, kaji aikin bayin Allah malam. Ba annabi ba ne fa, malami ne. Haka ya kamata. Yake sai a ƙara, ban yi da shi zan ɗora wa dokinsa wannan wasiƙar ba. Gwara mu je in kuɗi za a ƙara, a ƙara masa. To kaji, to duk wanda isa ma haske ba magana cuta a zuciyarsa. In ka samu hasken manzon Allah, wallahi ba za ka taɓa yin zalunci ba, ba za ka yi cuta ba. Shi sa musulmi ƙalubalen da yake gabanmu ba ƙarami ba ne. Wallahi abin da yake gabanmu ba ƙarami ba ne malam. Ke musulmi ne wannan wanda yake sallah ya shaida da la ilaha illallah, to dan bai san la ilaha illallah ba ne. Ya shaida Muhammadur Rasulullah. Da gaske ne kana ka san Muhammadur Rasulullah? Za ka yi zalunci, za ka yi cuta, za ka yi mugunta, za ka yi annamimanci, za ka yi abubuwa da suke na keta alfarma Allah. In ka san annabi ba za ka yi ba. To shine nan za a faɗi wannan duka abubuwan da ya shafi aikin annabi. To shine annabawa ba sa yin alfasha, wal kaba'ir ba, sannan ba sa yin kuma alkaba'irul mubiqat, manya-manyan zunubai masu hallakawa. To ba su ƙaramin zunubi ba ma da ake cewa falala mamun yu'za ilaihi wala zambu, ba a dangana masa ƙaramin zunubi, ba a dangana masa babban zunubi. Ballantana kaba'iru, wato manya-manyan zunubai. Yana daga manya-manyan zunubai shine mutum ya sha giya, ko mutum ya yi zina, ko mutum ya annamimanci, ko mutum ya jiji da kai, ko mutum ya gashi nan dai iri daban-daban. To duk ba sa yi, annabawa ba za su yi haka ba. To mu ƙarasa.
ومستند الجمهور في ذلك الإجماع الذي ذكرناه.
Majinginar jamhuri a cikin nan shine ijma'i wanda muka ambace shi.
وهو مذهب القاري أبي بكر.
Wannan shine matafiyar alƙali Abubakarin Albaƙillani.
ومنعها غيره بدليل العقل مع الإجماع.
Wasu suka ce ba haka ba ne, suka hana wannan ta hanyar hankali tare da ijma'i.
وهو قول الكافة.
To shine faɗin kunzumin malamai. To sai mu tsaya nan. To yanzu dai wannan maganar aikin nan, ayyukansa su za a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, zai ɗau dogon zance wannan gurin, tunda aiki da gaba ya fi fitowa fili fiye da magana, fiye da ƙudurin zuciya. Eh, amma duka ayyukan manzon Allah, ai Allah ya ce ma an kaga ka wuce sai dai idan aikinka yayi kama da nasu. In za ka yi aiki kai irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka taimaki addinin annabi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Waɗanda kuma akwai janaza nan ma, wata daga cikin iyayenmu a wannan unguwa, Allah ya mata rasuwa, za a yi mata jana'iza in an jima kaɗan. Akwai kuma ɗan uwanmu Malam Shamsu na Bauchi, shi ma ya samu ƙaruwa da aiko da cewa masa addu'a, an samu ɗa kuma an sa masa sunan shugaba alaihi salatu wassalam. To sunan shugaba in an sa shi yana da ƙa'idoji malam. Ba a sa sunan annabi a dinga zagin mai wannan suna, saboda wannan sunan da yake ɗauke da shi. Mun karanta a nan gurin ranar alkiyama za a tashi ana cikin wannan tsoron, ana cikin wannan firgitar, za a ce duk wanda sunansa Muhammadu ya tashi, ina za mu ce ku tafi aljanna, saboda sunanku da kuka zo da shi ko sunanku Muhammadu. Shi ku Allah ba zai firgita mai wannan sunan ba. To shi kenan duk sai mu tashi gaba ɗaya sai mu tafi. Duk wanda sunansa Muhammadu ya tashi.
Yasa sunan babban suna ne ma. Sa ko mai sunan ne a dinga samun wani laƙabi ana sawa, kuma a kiyaye alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gide sai na Umaru da akwai ɗan ɗan uwansa sunansa Muhammadu. Ya ji wani ya kira sunan ya faɗa masa magana da bata dace ba. To shine ya ce ba zan yi ina ji ina gani ana taka sunan shugaba a kanka ba. Sunanka Abdurrahman. Ya canja masa suna. Wanda duk za mu gani a nan gaba. To wannan yaro Allah ya raya shi, shi Malam Shamsu Allah ya taimaka masa. Yana daga cikin waɗanda suke agaza wa sha'anin karatun namu da wajen yaɗa shi a cikin kafafen ya sadarwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa albarka, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.